ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Wannan wasiyoyi guda 10 da Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa wanda yake so ya karanta wasiyan da Ubangiji ya mata stamp, to wannan wasiyan ya ɗauko ya karanta waɗannan wasiyoyi guda 10. Kuma wannan wasiya guda 10 su ne fatihan da aka buɗe Attaura da shi. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ta'alau atlu ma uhiya il qul ta'alau
أتل ما حرم عليكم.
Atlu ma harrama alaikum rabbukum, ko ma harrama. Qul ta'alau atlu ma harrama
ربكم
rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Mun fassara ayan gwargwadon abin da ya samu ajiya. Mun karanta shatr guda 5, muna karanta yanki guda 5 kuma daga ciki.
نعم.
Wala taqrabu malal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da abin da ya zamanto mafi kyau, ma'ana abin da a cikinsa babu cutarwa, babu ha'inci, kuma ba zai zamanto an taɓa wani abin da zai tauyaye wannan dukiyan ba. Wa auful kaila wal mizan, ku cika mudu kuma ku cika sikeli, bil qisti, da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗaura ma wata rai wani abu sai abin da take da iko. Ma'ana abin da ya shafi awu da sikeli, akwai abin da mutum ba zai iya yi wato ya cika daidai da daidai ba. Misali, ka auna mudun farko, wajen auna mudu na biyu bai zamo ya tsaya ba, kai dai ka yi iya ƙoƙarinka. To Allah Ubangiji ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu kallafa ma wata rai sai abin da take da iko. Wa iza qultum, idan za ku yi magana, fa'adilu, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da a ce akan wanda yake da kusanci da ku cikin dangantaka ne. Shi adalci sifa ne na Ubangiji, kuma Allah Ubangiji yana son mai adalci mai gaskiya. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum, ku zamo masu tsayuwa da gaskiya, masu shaida da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma an ce adalci, akwai adalci tsakaninka da Allah, akwai adalci tsakaninka da halittun Allah. Adalci tsakaninka da Allah shine, ma'anan adalci shine insaf, wato ka kwatanta zamowa wafiyi mai amana. Allah Ubangiji ya ce ya turo maka annabawa, ya kallafa maka shari'a, ya ɗaura maka umarni, ya maka umarni ka yi kaza, ya maka umarni ka bar kaza. To kula da wannan Allah shi ya halicce ka, ya tufatar da kai, ya ciyar da kai, ya saka maka rana don amfaninka, ya yi dare don amfaninka, ya yi wata don amfaninka. Duk waɗannan abin da ka gaishe a cikin aflak na sararin sama da abin da yake cikin doron ƙasa, duk Allah ya yi ne don amfaninka. Shi ba zai yi amfani da komai cikin waɗannan ba.
نعم.
To sai ka duba ka ga abin da Allah ya maka na isda'in ni'ima da kuma abin da Allah ya nema a gurinka na bauta, sai ka ga ai kai kan ma a tawaye kake, baka yi abin da ya dace ba. Duk ya maka wannan ni'iman, ya ce amma shi fa ba ya maka dan kai komai ba ne. Kar ka zaci ya halice ka dan wasa ne, kar ka zaci ya halice ka dan wargi ne. Allah ya ce bai halice ka dan wasa ba, bai halice ka dan wargi ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq. Kun zaci mun halice ku dan wasa ne, ba dan wasa muka halice ku ba. Dan me muka halice ku? Dan bauta. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To tunda dan bauta Allah Ubangiji ya halice ka, ka kintata ka gani bautan me ya nema daga gurinka.
Ya baka duk wannan abubuwan ne don ka samu daman da zaka bauta masa, amma sai ka mayar da wannan abubuwan makamashin da zaka saba masa. To ba ka yi adalci ma kanka ba, amma ba za ka cutar da Allah ba. Shi yasa manzon Allah ya ce man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya ga alheri ya gode ma Allah, amma wanda ya ga sabanin alheri kada ya zargi kowa sai kansa.
Na'am.
To idan za ku yi magana ku yi adalci. Haka adalci tsakaninka da mutane. Adalci tsakaninka da mutane ya fara daga adalci tsakaninka da iyayenka, adalci tsakaninka da danginka, adalci tsakaninka da maƙotanka, adalci tsakaninka da mutanen gari, adalci tsakaninka da sauran al'umma gabaki ɗaya. Adalci tsakaninka da kanka shine ka faɗa ma kanka gaskiya. Kar ka bar kanka tana janka zuwa ga mawaridul halak. Ka faɗa mata gaskiya.
Na'am.
Saboda mafi yawa nuqtatu da'af, ma'ana wajen da yake da rauni cikin ɗan adam, ɗan adam ya zamanto ya kangare ya halaka, wani abu ne sense ne da bai shige sakan ɗaya ba hakan nan, ko sakan biyu ko sakan uku. Kawai wani arid ne zai zo ya ce maka yi kaza, da a lokacin da ka yi fito na fito da shi ka ƙi, to da shi kenan wannan abun da kaɗan da kaɗan da kaɗan zai na tafiya. Amma idan ya zo ya ce yi kaza, sai ka yi saboda tausaya mishi, saboda tausaya ma rai, ya zo ya sake ce maka yi kaza, ka yi, to da hankali da hankali zai na maka, zai na maka, har sai ya sabar maka da wannan abun duka a totalin rayuwanka. Ya zamanto juz'un la yatajazza'u anka, yankin da baya yankuwa gabarinka.
Na'am.
Na sha faɗa mana a cikin karatun tasawuf. Da farko ranka sakan kawo maka ƙananan laifuka, sai ta nuna maka suna da arha ƙwarai da gaske. Sai ta ce maka kai ba wani abu, ai ba wani babban abu ba ne. Idan ka faɗa ka aikata wannan aikin, gobe sai ta sake tallata maka wani, ta ce da Allah ka yi, ba wani abu ba ne, ai yau ne kawai. In ka sake yi, jibi sai ta sake tallata maka wani. Kullum cikin talle za ta na kawo maka. Ita 'yar kasuwa ce, kasuwancin duniya take yi, ita kasuwanci take yi na duk abin da zai tozarta mutum, ya taɓar da mutum, ya kunyata mutum a duniyarsa da lahiransa, shi take kawo wa mutum.
Na'am.
Zi khullataini urubatun hassanatun raudul khalili wa haizabunil ilkidi. Mutum yana da ƙawaye guda biyu wanda suke tare da shi, akwai mace nagartacciya, akwai kuma tsohuwar makira. Tsohuwar makira ita ce ranka da duniyan nan. Da suna suranta maka abubuwa munana a matsayin abubuwa kyawawa, har sai ka afka a cikin wannan abin, sai ka samu kanka a tarkon da ba za ka iya fita daga ciki ba. Kuma rai tana da wani shi'umanci, idan ta sawwala maka abu ba kai ba, za ta iya ɗaukan fansa mai zafi a kanka, mai zafi, ta ɗanɗana maka azaba. Kila ma ta hana maka bacci, kila ma ta hana maka nutsuwa da kwanciyar hankali, kila ka kasa samun kawai sai ka aikata wannan abin, har ma abin ya zo ya goge ya bi jikinka, ta yadda ko ka aikata ma haushin kanka za ka ji in ka yi, amma kuma ba za ka iya bari ba. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikin daga cikin ru'unatun nafsi, ko kuma irin abubuwa na rai yadda take saka mutum ya aikata abu a cikin yana jin daɗin abin, har ya zo ya bar jin daɗin abin, har kuma ya zama ta fardanta masa abin, zaman lafiyansa kenan ya aikata wannan abin. Masu shaye-shaye haka da aka samu, ba abin da suke ji sai dai su yi ta bakin ciki. Dukka masu aikata kaba'ir, wato abubuwan yana bin su ne sakamakon sun fara abin daga kaɗan, sai abin ya girma, sai kuma abin ya zamo rayuwa gaba ɗaya ma. To kai adalci ma kanka, kar ka bar kanka ta ja ka zuwa ga mawaridul halal.
Na'am.
In ta kawo maka tallan kasuwanci na wani aiki, ka tuhume ta. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusha fattahimi.
Na'am.
Wala tudi minhuma khasman marhaban wani wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal kasmi wal hakami. Kar ka bi ka saba ma rai, ka saba ma shaidan. Wa asihima, ka kangare musu. Wa in huwa ma hadaka nusa, in sun kawo maka shawari, duk lokacin da ka gare ta kawo maka shawari, shaidan ya kawo maka shawari, ka tuhume su. Kai malaman sufanci suka ce duk abin da kaga an jarrabi ranka da tsananin sansa, ka tuhumi wannan abin. Ko ibada ne, ka tuhumi ibada.
Saboda rai idan ta bi ta ƙofofin da za ta sa ka saba ma Allah ta gagara, sai ta zo ta narke ta kanannaɗe cikin wata ibada. Sai kana ibadan tukuru da gaske, kana ganin ibada kake, amma kuma nafsu ce, kabus ne, dodo ne na rai ya ɓuya cikin wannan ibadan. Kake bauta ma ran, ran yana jiyar da kai daɗi, kai kuma kana ganin bautan Allah kake, bayan Allah bai karɓa ba. Saboda a lokacin da kake bautan Allah, ba Allah ka tinkara ba, kayi ne saboda al-ijabu bin nafsi.
Na'am.
Ka gamsar da ran, shi kuma ishba'u ragabatin nafsi, innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi, wa asilu kulli hawa, ko wa asiru kulli hawa asilu hawani, ko wa masiru kulli hawa masiru hawani.
Na'am.
Son zuciya ainihin wulakanta ne da kanshi, gaba ɗayan shi, gaba ɗayan shi duka son rai, duk abin da rai ta saka maka to ƙarshe za ta walakanta ka a ciki. Wanda ya bi ransa sai ta tozarta shi, haka wanda ya biye ma girman kansa sai ya halakar da shi. Saboda haka kai adalci ma kanka, kar ka bar kanka ka halakar da kanka, kai wa'azi ma kanka. Sannan kai adalci wa mutane, ka kalli mutane a matsayin halittun Allah. Mutane ba mala'iku ba ne, kuma kai ma ba a turo ka ka zamanto hakamin mala'ika cikin mutane kana hukunta mutane ba. Ka kalli mutane da irin madubin da kake kallon kanka da shi. Idan ka aikata abu sai ka ce kuskure kai, idan ka kai aikata abu sai ka yi uzuri ma kanka. Amma a lokaci guda mutane ba za ka iya musu uzuri ba, ba za ka iya saurara musu ba. Kana son a maka adalci amma kai ba za ka iya adalci ba. Kana son a ji tausayinka amma kai ba za ka iya jin tausayi ba. Kana son a mutunta ka amma kai ba za ka iya mutunta wani ba. A'a, to me ya same ka kana son a maka abu kai ba za ka iya? Idan mutum yana son a yi mishi abu to shi ma ya yi irin wannan abu. Shine magza na hadisin manzon Allah da ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, abin da kake so a maka kai ma ka so ma dan uwanka. Kana son a rufa maka asiri, ka rufa ma dan uwanka asiri. Daga ranar da kace sai ka tona asirin wani, to asirin ka zaka tona. Kana son a girmama ka, to ka girmama mutane. Daga ran da kake jin mutane walakantattu, kai ne mai daraja, to kanka ka kaskanta, ka wulakanta. Ko gona ka je, duk shukan da ka ganta tana tsaye, to babu komai a cikinta, ko loko ne. Amma duk shukan da kaga ta kwanta kanta ya faɗi ƙasa, to wannan shukan tana da amfani. To duk mutane idan kaga wanda yake ɗaga kai yana jin shi wani ne, ba komai bane, kaskancinsa yasa yake ganin shi wani ne.
Na'am.
Amma wanda yake da daraja kullum yana jin shi ba komai bane. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kai saboda Allah, Allah sai ya ɗaukaka shi. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi. Tawadi'u ɗabi'a ne na masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah da tawadi'u suke kaiwa ƙololuwan matsayin daraja.
Na'am.
Saboda haka zaka iya ganin mutum yana da ilimi ko yana da dukiya ko yana da wani abu, amma yana girman kai, sai jahilcin sa ya bayyana, kaskancin sa ya bayyana. Zaka iya ganin mutum bayi da ilimi, bayi da dukiya, amma yana kaskantar da kai, sai darajar sa ya bayyana a ina, a rasa ma daga ina ma darajar ya fito. To duka waɗannan suna nan. Ko faɗa kake yi da mutum, ka masa adalci, saboda kariman mutane masu daraja su ko faɗa suke yi da mutum to suna faɗa ne irin na karamci. Ba za su ƙulla wa mutum sharri ba, da su rabu da mutum lami lafiya, ba sai sun yaba masa wani makirci ba. Kawai na yi faɗa da wani, ba ni ba wani, to shi kenan, ba zan bi masa bita da ƙulli ba, ba dan yi masa ƙarya ba, ba dan je ina zagin shi ba, ba dan je ina aibata shi ba. A'a, abinda na sani na gaskiya a kansa kawai shi na sani. Wani dalili ne ya kawo rabuwan, shi kenan an rabuwa. An yuhibba lillahi wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Ballantana kuma kawai dan baka jituwa da mutum sai ya zamanto kullum ma kana bin diddigin mutum ne, sai ka gane me yake aikatawa, me ye laifinsa, me ye rauninsa, ina nuqtatud da'af ɗinsa yake, sai ka yi ƙoƙari ka kamo wannan abun domin ka tozarta shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka bayyana zagi da cin mutunci akan dan uwanka, sai Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya shiryar da shi, kai kuma Allah ya jarrabe ka. La tafsha ya sahi min al-uyubi Ma satarahu allamul ghuyubi. Wa'alam bi anna man sa'a ilayka la budda an yas'a gadan alayka. Kar ka yarda ka yada abin da Allah ya rufe. Kasancewa wanda ya zo gurinka ya kawo maka munafurci da makircin wani, to kai ma in ya tashi daga gurinka zai kai ka gaba ne dan ya faɗa ma wani irin naka raunin. Saboda haka duka mu kula da waɗannan. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ku yi adalci ko da akan makusanta ne da dangi. Na san a cikin suratu Ali Imran ko suratu Nisa'i, ina jin ƙarƙashin ayan inna arsalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil ko inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. A ƙarƙashin wannan ina ganin mun karanta kissan Du'ma da Bashir da Bishir, wani Bayahude wanda wato wani abu ya faru tsakanin musulmi da Bayahude na wani rigima, kuma musulmai suka zo suna ta zuga cewa a yi hukunci wa Bayahudan, kuma alhali Bayahudan ne mai gaskiya. Annabi yana ƙoƙarin ya ɗau hukunci akan Bayahudan, Allah ya ce ma annabi ko kusa ka yi hukunci da adalci da abin da aka saukar maka. Wannan musulmin shine yake ya aikata wannan satan, don haka mashida a saukar da wannan hukuncin. Saboda haka adalci kawai ƙwaya ɗaya ne, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko ɗan ƙungiyanku ko ba ɗan ƙungiyanku ba, ko ɗan gidanku ko bare, ko uwa ko wanda ba uwa ba, idan abu na adalci ya zo ka faɗa. Allah shine abin tsoro ba wani ba. Wa bi ahdillahi aufu, ku cika alƙawarin Allah. Zalikum wasakum bihi, waɗannan su ne abin da Allah yake muku wasiya da su, la'allakum tazakkarun, domin ku wa'azantu. Za mu tashi a aya na 152. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, watlu alaihim anna hadha sirati mustaqiman. Ka karanta musu cewa wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Wannan wasiya da aka muku, Allah Ubangiji ya ce kar ku masa shirka, ku kyautata ma iyayenku, kar ku kashe rai wanda Allah Ubangiji ya haramta, kar ku ci dukiyan maraya, kar ku kashe rai sai da haƙƙi, ku yi adalci, ku cika mudu, ku yi kaza. Waɗannan abubuwa guda 10, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan shine hanya na madaidaiciya, ku bi wannan hanya. Kaga haza a nan wajen ismu anna ne, mabniyun ala sukuni fi mahallin nasbi mansubun bi anna. Sirati shi kuma mudafun ne da mudafun ilaihi. Shi wannan ya'un din shine damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahallil jarri mudafun ilaihi. Mustaqiman shi kuma hal ne ko kuma sifa, duka zai zamo. Wa anna hadha sirati mustaqiman na'at ne na wato wannan abu da Allah Ubangiji ya karanto mana na waɗannan abubuwa na tafarkin Ubangiji, siratullahi, to sifan sirat shine mustaqiman. Fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wala tattabi'us subula wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan shine hanya na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'us subula, kar ku bi ƙanana ƙananan hanya, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai ta rarraba ku gabarin tafarkin Ubangiji. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan shine abin da Allah ya muku wasiya da shi domin ku zamo masu tsoron Allah. To addini ƙwaya ɗaya ne, duk abin da annabawa suke kira zuwa gare shi shine tauhidi, kaɗaita Allah. Allah yana faɗa mana cikin suratul Baqara, kuma har yanzu ya faɗa mana cikin suratul Ali Imrana, ko yana cewa a wannan ayan Da Allah Ubangiji yake cewa mun saukar maka a cikin Suratul Baqara, ga ayan nan wanda Allah yake cewa: "Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu." Ku tuna mun farkon.
قولوا آمنا بالله.
Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, wani kuma wa ma unzila alaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim ko la nufarriqu baina ahadin. Allah Ubangiji ya ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, aka saukar wa Ibrahim, aka saukar wa Ishaqa, aka saukar wa Musa, aka saukar wa Isa, aka saukar ma asbab. Wannan abin da aka saukar musu ƙwaya ɗaya ne. Wa nahnu lahu muslimun, gaba ɗayan mu ɗin nan mun zamo masu mika wuya da sallamawa ma Allah da wannan abin da aka saukar gaba ɗaya. Dan haka hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce, amma kullum shedan yayi alkawari sai ya kawo hanyoyin bata, ya kawo su kusa da hanyar Allah. Dama yayi alkawari: wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah. Zan halakar da su, dan sa su buri, dan sa su suna yanka kunnen dabba, dan sa su suna canja halittan Allah. Amma wanda ya riƙe shaidan shine abin rikonsa, to hakika yayi hasara mabayyani. Wanda ya riƙe shaidan a matsayin majibancinsa, faqad khasira kusranan mubinan, hakika yayi asara, asara mabayyani.
Na'am.
Dan haka Allah yana nuna hanyar nasa, yace: fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar, wala tattabi'u subula, kar ku bi kananun hanya. Sune hanyoyi na bid'a, hanyoyi na sabon Allah, hanyoyi na sha'awa, wanda ga sunan shaidan da ya zo ya kakkawo su domin ya batar da mutane. To a nan wajen ana maganan wato ƙungiyoyi ne, alfiraqud dalla, ƙungiyoyi wanda suke batar da mutane ga barin addinin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya bar mu akan addini mai haske: taraktukum alal mahajjatil baida lailiha ka nahariha wa nahariha ka lailiha. Na bar ku akan hanya mai haske, ba maraba tsakanin dare da rana. Hanyar nan ba wani duhu a cikin wannan hanya, ba wanda zai bar wannan hanyar sai halakakke. A wani wajen yace: taraktu fikum saqalaini, na bar muku nauyaya guda biyu. Yace: alkitab wa itrati, na bar muku littafi na, na bar muku iyalaina. A wani wajen yace: alkitab wa sunnati, na bar muku alqur'ani da sunnana. Ga hadisin Irbadu bin Sariya da yace: wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun hatta qulna ka'annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulullah. Sha annabi ya mana wa'azi, zuciyarmu ya raurawa, idanmu ya zubar da hawaye, mun shiga damuwa, sai da muka ce: ya Rasulullahi, ko ban kwana ne, ko kana mana wa'azin ban kwana ne? Annabi ya musu wa'azi, a ciki yana cewa: isma'u wa adi'u wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Ku yi biyayya ma shugaba, ko da a ce bawa ne, ko da a ce wani mutum ne da kuke ganin shi ba kowa ba, in Allah ya mai da shi shugaba ku bi shi. A ƙarshe ce: alaikum bi sunnati, na hore ku da ku riƙe sunnana, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnan kalifofi na shiryayyu, almahdiyin, masu shiryarwa, addu alaiha bin nawajizi, ku riƙe wannan sunnan da wannan tafarkin da fiƙoƙinku, ma'ana ku riƙe da kyau, kar ku yi wasa da shi. To dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu na shirya ba sai da ya bayyana, bai bar wani abu na bata ba sai da ya bayyana, sai da ya tsawatar ya ce a bari, ba wani alheri sai da ya nuna, addinin sai da ya cika full, bai rage komai ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar, kuma annabi Muhammadu ya isar, ballagar risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-gumma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Ya isar da saƙon Allah, bai rage komai ba, bai bar wata halaka ba sai da ya nuna mana. Dan haka duk wanda zai zo wani abu da wani abu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an koma an duba shin wannan abun yana da asali daga gun manzan Allah? In yana da asali, to wannan ba sunan shi bid'a ba, Zai iya zamowa bid'a min haisu wato alhudus, amma min haisul asli, min haisu alkaifiya, ta yadda aka ciro abin, zai zamo ba bid'a ba. A wannan mahangan ne wasu sai suka ce to bid'a guda nawa ne? Bid'a kashi biyar ne. Akwai bid'a wajiba, akwai bid'a haramun, akwai bid'a mandubiya, akwai bid'a makruhiya, akwai bid'a mubahun. Akwai bid'an da aikata shi haramun ne kai tsaye, akwai bid'an da aikata shi wato ja'izi ne, lada da a samu ma idan an yi. Akwai bid'an da aikata shi makruhi ne, akwai bid'an da aikata shi mubahi ne, gwargwadon abubuwan da suka zo. Yanzu misali, hada alqur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu takarda. Duk qur'anin nan da aka saukar manzon Allah wanda aka rubuta, an rubuta ne a ganyayyakin bishiyoyi, an rubuta a fatun dabbobi, an rubuta a siddi, an rubuta a duwatsu. Haka aka rubuta shi a rarrabe a rarrabe, baya haɗa guri guda. Sai dai a ce akwai kaza da kaza a gun wani, akwai kaza da kaza, sai kuma sahabban da suka haddace alqur'ani din. Har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, babu wani qur'ani rubutacce haɗaɗɗe, babu shi. Ko akwai bambanci tsakanin alqur'an da almushaf?
Na'am.
Mutane da yawa sukan ce ma qur'ani, sukan ɗauko wannan haka sai su ce ga qur'ani nan. Wannan ba sunan shi qur'ani ba, wannan sunan shi mushaf. Mushaf sunan shi kenan. Shi qur'ani din shine abin da yake ciki na ayoyin, amma shi wannan takaddun sunan shi mushaf. An gane ko?
Na'am.
An gane? To wanda a zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya kawo shawarin a haɗa qur'ani. Sayyidina Abubakar ya ce baran aikata abin da manzon Allah bai aikata ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar ya sake mishi magiya, ya ce ni fa ba zan aikata abin da manzon Allah bai aikata ba. Daga ƙarshe Sayyidina Abubakar sai Allah ya jefa mishi ilhaman cewa lallai a haɗa wannan wato aikin alkhairi ne. A lokacin an je an yi wani yaƙi, an kashe mahaddata Ƙur'ani sama da 70 a Bi'ru Maimun.
La hawla wala quwwata.
Shi kenan aka zo aka fara rubuta Ƙur'ani, ana haɗawa, ana tarawa, ana haɗawa, ana haɗawa. To lokacin an haɗa Ƙur'ani babu wasali, babu ɗigo, babu komai, ba izu, ba sumuni, ba rubu'i, ba wasali, ba ɗigo, ba farkon sura, ba ƙarshen sura. Kawai an tattara ne an haɗe ta, an rubuta ta guri guda. A zamanin Sayyidina Usman aka sake jaddada wannan rubuta Ƙur'ani ɗin tare da haɗa mutane akan karanta Alƙur'ani da lugan Quraish.
Na'am.
Haka anan ana tafiya har zuwa su zamanin su Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, wanda yana cikin ayyukan da yayi, duk da mabarnaci ne ƙwarai, amma akwai aikin da ake ambata masa cewa shi yayi wasali, yayi yaya ma Alƙur'ani. To muhalli shahid a nan wajen shine wannan Alƙur'anin manzon Allah bai hada ba, amma ya zama darura sai an haɗa, kuma gashi an haɗa. To wannan kaga abu ne wanda aka farar da shi a bayan manzon Allah, amma ya zama wajibi. Duk da akwai malaman da suka ce babu wani kashe-kashen biɗa, biɗa kawai imma bid'an bata, imma bid'an gaskiya. Amma su wato imma biɗa, wato biɗa kawai ƙwaya ɗaya ne, kullu bid'atin dalala. Wannan kuma wanda suka faɗi wannan suna da manzur ɗinsu. Manzur ɗinsu shine duk abin da ba yi da asali cikin addini wannan biɗa ne. Amma idan abu yana da asali cikin addini, babu kan da za a yi a ce masa biɗa. Ba za a ce ma hada Qur'ani biɗa ba, ba za a ce ma son annabi biɗa ba, ba za a ce ma karanta wurdan ɗariƙa biɗa ba, ba za a ce ma wani abun da yake da alaka da addini a ce masa, saboda yana da asali a cikin addini.
Na'am.
To wasu sukan ɗauki wannan ayan sai su kafa hujja da shi, su ce in an ce subula ana nufin ɗariƙo ne, ko kuma su kawo magana akan bid'a. Alhali idan suka zo suna tattauna maganan biɗa, sukan cika burgamansu da abin da akwai wato dassi a ciki, wani abun akwai rashin adalci, wani abun akwai jahilci a ciki, dukka gaba ɗaya. Da manzon Allah ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, to ana nufin abinda ba yi da wani gurbi sabiki a cikin addini. Ni yanzu na zo na ce na karɓi ɗariƙar Tijjaniya, sai wani ya zo ya ce to ina ɗariƙar Tijjaniya yake, a ina ka samu biɗa ne? Sai na ce a'a, ba na san mu yi tarkizi a kan suna, suna wani title ne, mu dawo kan aiki. Aiki shi yake bayyana gaskiyan komai.
Sai a ce to ai istighfari ake yi, salatin annabi ake yi, la ilaha illallah ake yi. Waɗannan su ne bid'a? Wannan ba bid'a ba ne. Manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum wa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi mi'ata marra. Saboda haka kaga istighfari ba bid'a ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Kaga la ilaha illallah da ita ma ake shiga musulunci. Salatin annabi kuma Allah ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da haka babu maganan bid'a a nan, wannan umarnin Allah ne ma. Idan kuma sunan ne, to a ɗauki sunan kawai a ajiye a gefe. Amma ka san cewa idan ka ce a ajiye sunan nan a gefe, akwai sunayen abubuwan da da dama da a ajiye su, domin hatta kalman mazhaba da za a ce mazhaban Malikiya, wannan suna ne da aka jingina ma Imamu Malik. Imamu Malik bai ma ga manzan Allah ba, ba ma tabi'i ba ne. A'a, idan an ce ƙira'an Warshu, a'a, yaya za a yi Ƙur'anin da aka saukar wa manzan Allah a ce ƙira'an Warshu? Kawai a ce ƙira'atu Rasulillahi. Ƙira'an Hafsa a ce ƙira'atu Rasulillahi. To wannan sunan na a ce maka ɗariƙan Shehu Tijjani bai shige yanda kowace makaranta take nasabta kanta zuwa ga malamin makarantar ba, bai shige haka ba. Yanda Malikawa suke ce muna bin Maliku, haka mu ma muke ce muna bin Shehu Tijjani a ɗariƙansa, amma ba ma shi muke bauta ba, ma Allah muke bauta. Saboda idan an duba abin da yake kunshe cikin ɗariƙan, Allah Ubangiji ne ya kwaɗaitar, ya ce a aikata, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila. Saboda haka duk abin idan ka duba babu wani abin da za a ce maka. Idan kuma an zo an ce a'a maulidi, ko kuma an zo an kawo wani abu, to kowane abu za a kalli ainihin fahawansa. Shi mai maulidi da ya zo ya ce na yi ne saboda san manzan Allah. Idan kalmar maulidin bid'a ne, san manzan Allah bid'a ne?
No.
To shi kenan jefar da kalmar maulidin, ce masa masoyin manzan Allah. Shi kenan an shige gurin. Ka ce kai tun da kalmar ne baka so, a zamanin annabi ba maulidi, a zamanin sahabbai ba maulidi, a zamanin tabi'ai ba maulidi. To shi mai maulidi ba wai maulidin sunan wani bauta ba ne, a'a, yana nufin san annabi ne. Saboda haka idan kalman maulidi din bid'a ne, shi kuma son annabin ba bid'a ba ne. Saboda haka kaga duk waɗannan suna cikin abubuwan da bai kamata a ce mutane suna cakuɗawa. Ga gaskiya nan a bayyana gaskiya ne, amma mutum saboda baya yi ko bai dace da abin da yake so ba, sai ya ƙaryata, ya shirkantar, ya kafirtar, ya bid'antar, ya ƙirƙiro abin da ba haka ba ne, ya yaba ma abin. To kaga duk wanda zaka same shi da wannan ya shiga cikin wanda ba su da adalci. Idan kuma an ce ƙungiyoyi da malamai suke ce wala tattabi'us subula a ƙarƙashin wannan ayan, kar ku bi ƙungiyoyi, ƙananun ƙungiyoyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai sahabbai suka ga yayi zane guda ɗaya, sai suka ga yayi wani ƙanana ƙananan zane a gefe. Sai ya ce wannan zanen shine abin da nake kai ni da sahabbaina. Wannan ƙanana ƙananan zanen su ne ƙungiyoyi waɗanda shaiɗan yake kan wannan ƙungiyoyin yake kiran mutane zuwa ga halaka. A wani hadisin kuma manzon Allah ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, al'umma na da su kasu kashi 73, dukkansu suna wuta sai wanda suke kan abin da nake ni da sahabbaina. To a nan malamai sai suka ce kar fa ka zo kana ɗaukar nasi kana fassarawa da gundarin harafi ba tare da ka nitsa wajen sanin menene maqsad na nassin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi zuwa ga al'umma ne gabaki ɗaya. Saboda haka a al'umman manzon Allah kashi biyu ne, akwai ummatu da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatu da'awa da musulmai da wanda ba musulmai ba, da Yahudawa da mushrikai, dukkan su al'umman manzon Allah ne. Su kuma ummatul ijaba su ne al'umman da suka zamo musulmai. Saboda haka manzon Allah da ya ce iftaraqatil yahudu zuwa ga 71 wa iftaraqatin nasara zuwa 72, da ya ce wa sataftariqu ummati, ummati ana nufin ummatu da'wa ne, har ƙungiyoyin Yahudawa, ƙungiyoyin Nasara, ƙungiyoyin Majusu, ƙungiyoyin Hindu, ana maka maganan waɗannan ƙungiyoyin na kafirai ma dukka sun shiga cikin wannan. Don haka as-sawadul a'zam na al'umman manzon Allah ba su ne ake nufin su ‘yan wuta ba ne, a'a, ana nufin sauran ƙungiyoyin da suka sauka akan karantarwar manzon Allah. Idan kuma ma ka daɗa matsa itar ɗin ka ce dole sai an dawo a cikin musulmi ne, To ai malamai sun yi riga sun yi aiki a nan. Shahrastani a Milal wa Nihal ya kawo waɗannan ƙungiyoyi. Babu ƙungiyar ɗariƙa ko ɗaya, tun daga kan ƙungiyar Murji'a, ƙungiyar Mu'tazila, ƙungiyar Ƙadariya, ƙungiyar Rafida, ƙungiyar manya-manyan ummahatu na ƙungiyoyin, da yanda ummahatu na wannan ƙungiyoyin suka bazu. A Khawarijawa aka samu ƙungiyoyi sama da guda 20 da a Shi'a aka samu ƙungiyoyi sama da guda 10 ko zuwa 20 da haka a Mu'tazila, haka a Qadariya, haka a Jabariya, haka a Murji. To haka wannan ƙungiyoyin su ne suka haɗu, suka haɗu har suka kai zuwa ga wannan 70 ɗin nan da ukun nan ko 72 nan da manzon Allah. Malamai sun yi magana kan kaman Abdul Qahir al-Baghdadi, shi ma yayi magana a cikin littafinsa a Al-Farqu Bainal Firaq. Kuma da ya tashi zai kawo ƙungiyoyi, ya kawo cewa ɗariƙun sufaye da za a ce Tijjaniya, Ƙadiriya, Naqshbandiyya, Khalwatiya, Rufa'iyya, Shazaliya, duka ya haɗa su a madrasa ɗaya, madrasan al-Imamul Junaid, madrasan sufaye. Shi kuma wannan madrasan zaman kanta take yi, sunanta Madrasatu Tazkiyatin Nafsi. Kamar yadda madrasan fuqaha take matsayinta, take cin gashin kanta, madrasan qurra take cin gashin kanta, madrasan muhaddisun take cin gashin kanta, madrasan usuliyin take cin gashin kanta, madrasan lugha take cin gashin kanta. To haka ita ma madrasan tazkiyatun nafsi take cin gashin kanta. A wannan madrasan ne aka samu ɗariƙun sufaye, ɗariƙan wane, ɗariƙan wane, dukkansu suna wannan aikin ne domin su tsarkake zuciyan mutane, su haɗa mutane da aikin da zai sada su da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa idan ka je ka duba wanda suka yi hidima wa musulunci, har Ibnu Taymiyya da wanda suke kafa hujja da Ibnu Taymiyya akan abubuwa, Ibnu Taymiyya yana intisabi zuwa ga madrasan Qadiriyya sosai. Kuma Ibnu Taymiyya yana da abubuwa da yayi akan, ya faɗa akan tasawuf, abubuwa masu kyau wanda sun shafi ilimi masu zurfi na sufanci. Ɗauki littafin sa Al'ubudiyya, kaga yanda yayi bayani akan fana'i, yanda yayi bayani akan mushahada. Duk da shi bayani shi akan fana'i ya takaito akan wani abu, bai san wani abu ba. Ya yi bayani alfana'u an mushahadati siwa, alfana'u an iradati siwa, alfana'u an wujudi siwa. Sai yayi condemning din alfana'u an wujudi siwa, ya tabbatar da alfana'u an iradati siwa, har yayi istidlali da wa asbaha fuadu ummi Musa farigan in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Sannan yayi bayani akan alfana'u an mushahadati siwa, wannan ma ya ce fana'i ne mai kyau, sai dai alfana'u an wujudi siwa wanda wato ake cewa mawahdatul wujud, kaman Ibnu Arabi da Hallaju da makamantansu suke tafiya akan waɗannan abubuwa masu zurfi na shaɗahatu na sufaye. Ibnu Taymiyya ya taɓa waɗannan abubuwan, ya ce bai yadda ba. Amma in an koma ta wasu jawanib ma, ga guraren da Ibnu Taymiyya ya tabbatar da maganganu masu nauyi irin wanda sufaye suke yi yanzu, ake ɗauko maganganun a buɗe a ce ai kafirai ne, sun kafirta saboda magana. Ibnu Taymiyya ya yi maganganu akan wannan, kuma ya tabbatar da ilimi ne mai zaman kansa, wanda baya da ilimin wannan abun kar ya kusa kansa a ciki. A cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wanda zai ce anal haqqu, ko ya ce subhani, ko ya ce ma fil jubbati illa Allah. Ma'anan anal haqqu shine ni ne Allah, ni ne gaskiya, ni ne alhaqu. Ma'anan subhani, tsarki ya tabbata gare ni. Ma'anan ma fil jubbati illa Allah, babu abin da yake cikin nan sai Allah. Ya faɗi maganan a mahangan maganan in ma ya zamo kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ce maraddu siddiq, in ma ya zamo maraddu zindiq. Ya kawo abin da sufaye suke samu na shatahat, wanda idan sun yi fana'i cikin wannan yanayin sukan faɗi maganganun da su kansu idan sun dawo cikin hankalinsu sun san suna cikin ghalatu ne. Ma iza saha Arafa annahu ghalata fihi ko ghalidun fihi. Ya kawo cikin wannan cikin Al'ubudiyya. To duka abubuwa ne masu zurfi na ilimi, amma ya gama magana da ya ce wanda bai zauna da su cikin ahwal ɗinsu, bai sauka cikin manazil ɗinsu da sairinsu ba, zai yi magana a kansu, to dai dawo ya taɓe, ya yi asara, bai gane komai ba. Saboda haka mu gane, kar wani ya zo yana kiran mutane, yana kafirta musulmi, yana ce wani ɗan bid'a ne, wani ɗan bid'a ne, gashi ya narke a cikin kogin bid'a amma ya mance da kansa, gashi ya narke a kogin halaka amma ya mance da kansa. Yana kiran waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, yana danganta musu bata wanda su suka yi aiki ma addinin.
Idan ka duba wanda suka yada musulunci, sufaye su suka yada musulunci, musamman a Afirka, musamman a Afirka. To kaga kuma yanzu yau su ne ake zuwa a ce musu kamar su Dan Fodiyo. Dan Fodiyo fa ba kadire ne ba, amma su ne ake ce musu yan bidi'a, su ne ake ce musu mushrikai. To idan dai waɗannan ba musulmi ba ne, ai babu musulmi ma a duniya.
Ƙwarai da gaske.
To da haka mu kiyaye imaninmu, mu kare kanmu daga wannan bata da mutane suke kiran mutane zuwa gare shi. Allah ya kare mu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan lallai ka karanta musu ya Rasulullah, shine hanya na madaidaiciya, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi ƙananan hanya sai ya raba ku gabarin tafarkin Allah subhanahu wataala, sai ya rarrabe ku gabarin tafarkin Allah tabaraka wataala. Wasu sun karanta shi fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasakum bihi. Wannan shine abin da Allah yake muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu tsoron Allah. Na'am.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Allah Ubangiji ya ce, Summa ataina Musa alkitaba, sannan muka ba ma Annabi Musa littafi, tamaman alallazi ahsana, wanda ya zamanto cikakke ne, tamaman cikakke ne, ciko ne, alallazi ahsana, ga wanda ya kyautata. Ma'ana wannan littafin ya zamanto cikakken littafi ga wanda littafin da ya zo gabanin shi, a littafin Annabi Musa ya cika littafin da yake gabanin shi, amma ga wanda ya kyautata addininsa, ga wanda ya kyautata tafiyansa, ya zama mai imani. Wasu sun karanta shi alallazi ahsanu, sun karanta da haka, a ma'ana wanda ya zamo mafi kyau. Ahsanu a nan wajen yana nufin tafdili ne, ahsana kuma a wancan yana nufin fi'ili madi ne, ga wanda ahsana ya kyautata. An gane ko? Alallazi ahsanu, ga abin da ya fi kyau, wancan shi kuma a tafdili suke ce masa a ilimin tasrifi. Wa tafsilan, kuma mai rarrabewa, likulli shay'in, ga komai da komai, wa hudan, shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahma ne, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin su yi imani da haɗuwa da ubangijinsu. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya bashi attaura. Kafin Allah ya bashi attaura, akwai abin da yake kai, saboda annabawa kafin a turo su da littafi sai sun kai wani shekaru. Malamai sun haɗu akan cewa sukan kai shekara 40 sannan a fara yi musu wahayi. Amma wahayin kashi biyu ne: akwai wahayi na ilhama, akwai kuma wahayi na risala. Wahayi na ilhama, wanda suke jirajirai ma duka an musu ko, kaman Annabi Musa, Annabi Isa. Allah ya faɗa mana a cikin suratu Maryam ne ko? Menene ayan ne?
قال إني
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Ya faɗa mana akan Sayyidatuna Maryam, ita ma yanda Allah Ubangiji yake turo mata mala'ika Jibril. To wannan wahayin ya bambanta da shi wahayin risala. Dan ina tsammanin a karatun da ya shuɗe mun yi bayani akan wahayi na ilhama da waridi da Allah yakan turo saboda hasken imani da hasken ma'rifa da hasken zuciya, da kuma ilhama da Allah yake turowa wanda ake ce ma ilmul ladunni, da akwai kuma shi wahayi wanda yake da zaman kanshi. To Annabi Musa alaihi salam, duk annabawa ma kafin su kai shekara 40 ba a turo su ba, sai sun kai shekara 40 ake turo su. To nan da Allah Ubangiji ya ce, sun ma'ataina Musa kitaba tamaman alal lazi ahsana, suko ga abin da ya kyautata, ma'ana kafin a turo masa da attauran, tunda attauran turo masa ita aka yi, saukar da ita aka yi daga sama, a alluna ma aka saukar da ita, ba kamar yadda aka saukar da Alkur'ani ma zuciyar manzon Allah ba. Ina yawan faɗa mana wannan, ban san ko mutane suna gane abin da nake so na nuna musu A ƙarƙashin wannan bayanin na girman Annabi Muhammadu ba. Shi Annabi Musa da aka tashi saukar masa da Attaura, a alwahu aka saukar masa, alluna aka saukar masa da Attaura ɗin, aka kawo masa, ya riƙe allunan ya taho da su. Amma Annabi Muhammad ba a alluna aka saukar ba, mazuciyansa aka saukar. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. A zuciyanka aka saukar da Alqur'ani. To wannan saukar da Qur'ani da aka yi a zuciyan manzon Allah, kaga wancan da aka saukar wa Annabi Musa a rubuce, in ya zo zai faɗi maganan ne a rubuce, maganan Allah ne gashi a rubuce aka saukar masa. Amma maganan da manzon Allah ya faɗa a zuciyansa aka saukar, maganan da ya fito daga bakinsa maganansa ne, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, maganansa ne. Abinda aka rubuta ɗin nan maganan da ya fito daga bakin Annabi Muhammad ne. To abinda zaka duba na girman manzon Allah, yanda zuciyan Annabi da kamalan zuciyan zai iya ɗaukan Ƙur'ani sukutum, wanda Allah ya ce lau anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi. To wannan Qur'anin da Allah ya ce in an saukar da zuciya, zuciya zai yi infitar, ya fashe, ya kece saboda tsoron Allah. Gashi an saukar ma zuciyar manzon Allah, Annabi yana cikin kamalan wa'ayinsa. Ma zagal basar wa ma daga, ma kazabal fu'adu ma ra'a, kuma bai ƙara ma Allah komai cikin abin da Allah yake nufi ba. Yanda Allah ya ce ya isar haka ya isar. Allah ya ƙara ma Annabi wasila da fadila. Allah ya ƙara ma Annabi wasila da fadila. Allah ya ƙara ma Annabi wasila da fadila. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Alqur'ani shine gaya. Ba abinda in ka karanta da ka rantse harcenka yana karantawa, sannan ka hadarto ga manzon Allah yana karantawa, sai Alqur'ani shi kadai ne. Duk abinda zaka karanta na yabo ko na wani wurdi ko na wani azkar ko na wani abu, duk abinda zaka karanta a duniya da ka karanta ne kana neman ka sadu da Allah da shi, ta iya yiwuwa abin yayi insijami da abin da Allah ya yarda da shi. Iya Alkur'ani ne kadai zaka ɗauko kana rera shi ratban, ka ce wallahi ga Annabi can yana rerawa ana saukar masa da Qur'ani, saboda daga bakin manzon Allah ya fito, daga harcensa. Da'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Shine kadai abin da zaka rantse ka ce Allah ya faɗi wannan maganan a harcen Annabi Muhammadu. Shi yasa wanda ma'abota Qur'ani sun ji daɗi, gwani kun ji daɗin ku, gwani kun ji daɗin ku. Gwani guda biyu ne a nan wajen, ga gwani ta baya yana mun waiji, ga gwani ta gefen dama shi ma yana mun waiji. Allah ya saka da alkhairi. Ma'abota Qur'ani sun ji daɗin su. Ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Kullum kawai maganan manzon Allah suke maimaitawa, maganan da ba wai zanniyin magana ba, ba maganan da ana zaton an faɗa ko ba a faɗa ba, ba maganan da sai an ce daga wani an wani an wani ba. Kawai kana cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, shikenan kayi maganan Allah. Allah ya ƙara mana son Qur'ani. Hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu summa atayna Musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana. Muka ba mu Annabi Musa littafi, wato wanda ya zamo ciko akan abin da ya kyautata, wa tafsilan, kuma ya zamo mai rarrabewa, li kulli shay'in, ga komai da komai tsakanin halal da haram, wa hudan, kuma shiriya, wa rahmatan, kuma rahma, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin su yi imani da haɗuwa da ubangijinsu. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وهذا كتاب، wannan littafi ne, Alkur'ani kenan, anzalnahu, da muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka, mubarakun, wanda yake ilimin ciki kullum baya karewa.
Ayatu haqqin min ar-rahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami. La ta'jaban li hasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadhiqil fahimi. Qad tunkiru al-aynu daw'a ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Ayoyi ne na gaskiya, muhdasatun, wanda suke fararru, min haisun nuzul, lokacin saukar da su, qadimatun, wanda suke ba su da farko, min haisu zat, ta wajen zatinsu, ta wajen farkonsu, ba su da farko tunda sifofin Allah ne, amma saukar da su yana da lokaci, shine lokacin manzon Allah ko shine muhdasatun qadimatun. Lokaci ɗaya aka samu dibaq, aka samu kalmomi masu opposition, amma kowanne tana nuni ne akan abu guda ɗaya. In an ce muhdas, an ce qadim, kaga kishiyoyin juna ne. To Qur'ani muhdasun ne min haisu ko menene ayan nan da yake cewa muhdasun lastama'uhu wa hum yal'abun ko lahiyatan qulubuhum. Ba a saukar musu da wani littafi wanda aka farar da zuwan shi, ma'ana min haisu nuzulihi kenan, qadimun kuma min haisu zatihi kenan ko. Lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami. Ba ta allaka da wani zamani ba, shi yasa take ba mu labari akan komai. Qur'ani yana ba da labarin komai, ma farratna fil kitabi min shay. Kar ka ji mamakin mahassadi, maƙiyin Allah, ba Yahude, kafiri, ya zo yana ƙaryata Qur'ani saboda jahilci, bayan shine mai toshashen ƙwaƙwalwa. Busiri yake faɗan waɗannan baitocin cikin Burda, ya ce amma qad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ramadin, da ka iya ganin ido ya ce maka ai bai ga hasken rana ba, ciwo idon yake yi, ranan amma tana nan. Wa yunkiru al-famu ta'am al-ma'i min saqami, mutum ya ce maka ruwan ba daɗi, amma ruwan da daɗi, bakinsa ne yake da rashin lafiya. To haka Alqur'ani yake. Allah ya ce wannan littafi ne mai albarka da muka saukar da shi, ku bi shi, wattaqu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye hukunce-hukuncen da suke cikin wannan Alqur'ani, la'allakum turhamun, domin ku samu jin kai daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. An taqulu, Allah ya saukar da wannan Qur'anin ne saboda kar ku ce innama unzila alkitabu, an saukar da littafin ne. Kaga alkitabu a nan wajen mabniyun ne, unzila wato fi'ili ne da ba a ambaci fa'ilin ba, ko shi yasa kitabu ya zama marfu'un. To Allah ya saukar da Qur'ani ne dan kar ku ce an saukar da littafi ga wanda suke jama'a guda biyu gabaninku, ana nufin Yahudu da Nasara kenan. Allah ya ce wa in kunna, ko kuma su ce mu ɗin nan an dirasatihim laghafilin, ai mu ba mu iya karatunsu ba, ba mu jin yaren Nasara, ba mu jin yaren Yahudu, don haka mu ba a ɗaura mana imani da littafinsu ba. Wato Allah subhanahu wata'ala yana faɗan abin da tun da shi ya halicci zuciyar mutum ya san me zuciyar yake sakawa. Su kafiran nan mushrikan Makka, ƙarshenta za su zo su ce su ai littafin da aka saukar an saukar ne ma jama'a guda biyu gabaninsu, suna nufin Attaura da Linjila kenan. Kuma su ba su iya yaren Yahudawa ba, ba su iya yaren Nasara ba, don haka su ba a ɗaura musu sai sun yi imani da Alƙur'ani ba. To Allah ya saukar da Ƙur'anin nan ne mubarakun domin ya zama hujja a kanku.
Na'am.
Kar ku ce ku ba a saukar muku ba, amma an saukar wa ɗa'ifataini min qablikum, jama'a guda biyu gabaninku. To ga Ƙur'anin nan ya zo, Allah Ubangiji yana ce muku wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, ku zo ku bi Qur'ani.
In waɗancan kun ce an saukar musu da nasu, to kuma ga naku an saukar muku. Allah ya ce an taqulu, domin kar su ce innama unzila alkitabu ala ta'ifataini, wannan littafin an saukar da shi ne ma wasu jama'a, an saukar da littafi ne ma wasu jama'a min qablina, gabaninmu. Wa in kunna, ko da yake mu dama an dirasatihim, dangane da iliminsu da darasinsu, lagafilin, mu ba mu sani ba, mu jahilai ne, ba mu san wannan ba. To Allah ya saukar da Qur'ani, wannan kan da harcen ku aka saukar, kun san shi. Na'am.
أو تقولوا لو أنا أنزل الكتاب لكنا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
صدق الله العظيم. Za mu tsaya a nan insha Allah, lokaci yayi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi akan wannan aya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fe mana. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da hasken imani da ma'arifa, Allah ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa, ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa, ya biya mana bukatunmu albarkan manzon Allah. Allah ya sadar da mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa. Allah ya dube mu da dubansa na rahma ya ce ya gafarta mana, ya dube mu da dubansa na rahma ya ce ya biya bukatunmu. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Maulana Sheikh Tahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammad, Allah ya albarkaci 'ya'yansa da zuri'ansa da almajiransa albarkan Annabi Muhammad. Iyayenmu da suka ɗaura mu a wannan tafarki, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kai musu lada kabarinsu, Allah ya sa kabarinsu dausayin aljanna ne. Fatiha, salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.